Ka nuna wa Allah, ya Allah, idan baka ɗora ni akan hanya ba, na shiga uku. Shine al-iftiqaru ila Allah. Ya Allah, ka taimake ni, ka shiryar da ni. Addu'a, sannan ka dimanci karanta Alqur'ani. Abinda Ibn al-Juwayni ya faɗi kenan. Yace da Allah ya shiryar da ni, na dawo na zo na karanta Alqur'ani, yace sai ga yafi sauƙin fahimta. Ina karanta hadisi sai ga ba matsala. Ashe ci ashe duk ga inda sauƙi yake nan. Ku duba, saboda sharrin da aka shiga na ilmul kalam da mantiki ko a ƙasar nan, da wuya ka samu ɗan shekara 30 da ya sauke Muktasar. Sai a ce abokin tafiyar manya, abokin tafiyar yara, abokin tsufan manya. Haƙorinka ɗaya na zuba, Muktasar ɗinka da kake karatu yana ɓallewa, saboda sai dai ku tsufa tare. Eh, saboda me? To ai basira taka an doɗe maka ita. A kasuwar Kurmi ne da jimawa wani dattijo ana magana, ashe malamin zaure ne. Sai na ce a bayan mai Muktasar ya ce kaza, sai ya ce kai yaro, ya ɗaga wani gwangwami man tabaran yi, kai yaro, ina ka kai Muktasaru Halilu? Sai na ce mishi a Gwangwaza na sauke. Ya dube ni da kyau, yanzu kai ka sauke Muktasar? Na ce sosai sosai. Saboda abin ya zama musu mustaghrabun jiddan, istaghrabu istighraba. Ka duba irin wannan abu, me yasa? Saboda an ɗibo falsafa da mandiki da ilmul kalam an cike kwakwalwarka da zuciyarka, amma a dankara maka Qur'ani, a ɗura maka sunna, a kwankwaɗa maka maganganun sahabbai, ka sha, ka kandama, ka ƙoshi, ka gani mai Muktasar da yake da wahala har da zaka gaza fahimta. Risala yaro ya rubuta ta ɗan shekara 17, sai ku yanzu yaran ku 'yan shekara 17 ba za su iya ta ba. Me yasa? An je an dafa kwakwalwarka. Lau kana kaza la lazima an yakuna kaza, fa idza kana kaza fa law kana kaza fala budda an yakuna kaza. Sai ka ji kawai karanta ake, kana cewa malamin shi ma bai fahimta ba, balle ya fahimtar da kai. Kuna bata juna lokaci ne. Saboda haka gashi ina son ku kiyaye wannan ka'ida Ibnu Taymiyya yake gaya mana, don yanzu an taho conclusion, littafi ya taho ƙarshe, sai ke cewa idan bawa ya nuna buƙatuwar shi zuwa ga Allah da talaucin shi da nuna cewa shi ba kowa bane, ya roki Allah, ya dimanci, ina son ku kiyaye.